Barkanmu dai Malam Muzambilu daga Maraɗi ko? To kai ma ga aikinka nan insha Allahu. Sannan mun yi ƙoƙari mun kammala maka shi insha Allahu. Yanzu abin da za a yi, ko akawun za a tura maka ko kuma ka ba mu leburanka na mita insha Allahu, sai a yi ƙoƙari a tura maka. Ina maka fatan alkhairi, yau muna 28 ga wata. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Malam Ibrahim insha Allahu daga Zandar, da fatan kana lafiya. Duba kwanan watan wayanka ka gani yau nawa ga wata, zai baka 28 ga wata, kuma yau muna Juma'a insha Allahu. Ga kuma aikinka mun samu mun kammala shi, ka turo mana da leburanka insha Allahu.
Ba zan maka aiki baka da kuɗi, ko za ka zo karɓar magani amma baka da kuɗi, kar ka ma zo, kar ka fara, saboda za ka ga laifi na, zan ga laifinka. Za ka ga na ƙi sauraron ka ko na ƙi taimaka maka, ni kuma zan ga ka rena min hankali, ko ba haka ba? Abu na taimako wanda nake bayarwa ba kai kasa na dole ba, ina yi ne dan Allah. In ka ɗauka kai aiki da shi zai maka. To na menene na ɗauki abu na ba da? In ka san baka shirya ba zan maka aiki baka da kuɗi, ko za ka zo karɓar magani amma baka da kuɗi, kar ka ma zo, kar ka fara, saboda za ka ga laifi na, zan ga laifinka. Za ka ga na ƙi sauraron ka ko na ƙi taimaka maka, ni kuma zan ga ka rena min hankali, ko ba haka ba? Abu na taimako wanda nake bayarwa ba kai kasa na dole ba, ina yi ne dan Allah. In ka ɗauka kai aiki da shi zai maka. To na menene na ɗauki abu na ba da, kai ba za ka iya abin nan ba, kuma ka zo ka tsare ni ka ce sai na maka abin nan kyauta ko kuma sai na ma da ranka ke so? In na ba da abu na ce ma kaza ne, abun da san baka shirya ba zan maka aiki baka da kuɗi, ko za ka zo karɓar magani amma baka da kuɗi, kar ka ma zo, kar ka fara, saboda za ka ga laifi na, zan ga laifinka. Za ka ga na ƙi sauraron ka ko na ƙi taimaka maka, ni kuma zan ga ka rena min hankali, ko ba haka ba? Abu na taimako, ka san baka shirya ba zan maka aiki baka da kuɗi, ko za ka zo karɓar magani amma baka da kuɗi, kar ka ma zo, kar ka fara, saboda za ka ga laifi na, zan ga laifinka. Za ka ga na ƙi sauraron ka ko na ƙi taimaka maka, ni kuma zan ga ka rena min hankali, ko ba haka ba? Abu na taimako wanda nake bayarwa ba kai kasa na dole ba, ina yi ne dan Allah. In ka ɗauka kai aiki da shi zai maka. To na menene na ɗauki abu na ba da, kai ba za ka iya abin nan ba, kuma ka zo ka tsare ni ka ce sai na maka abin nan kyauta ko kuma sai na ma da ranka ke so? In na ba da abu na ce ma kaza ne, abun da zan baka ka je ka hada da kanka, albarkacin wayanka da ka sayi, ka gode ma wayanka, ka gode ma Allah, ka gode ma annabin Allah, ka gode ma datan da ka sa. To in ka ce ni zan maka abin da zan ɗauka in baka, wani don 500,000 ba zai maka shi ba, 500,000 ba zai maka shi ba. Wata mata shekaran jiya ta mun magana, tana tare da kowaye ne a cikin Nijar, babban mutum ne.
Alhamdulillahi Bilkisu, insha Allahu kin tura mana da kuɗin turarenki, to ga aikin ki nan da izinin Allah mun gabatar miki insha Allah da sauran sefa kuma mutumin nan da yake a yama suna inda yake a da yake a Yamai insha Allahu, to ga aikin ka nan, ina maka fatan alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam Imamuddin, da fatan kana lafiya. Kuɗin da ka nema insha Allahu jaka guda, ma'ana Ghana must go kenan insha Allahu na naira. To ga aikin ka nan da dama ko yau muna 30 ga wata, an yi idi lafiya, to ina maka fatan alkhairi insha Allahu. Ka gani original kuɗi ne insha Allahu, za ka yi duk abin da za ka yi da shi insha Allahu. Eh, ga duk mai buƙatar aikin mu zai iya tuntuɓar mu ga layin mu na yi mana magana ta private insha Allah. Ina mana fatan alkhairi.